Inyas, bidiyoyi, zurfafawa, shirka da Allah. Wata ƙungiya da ake kira Mujamma'ul Ahbab a nan Najeriya, wanda ƙungiya ce ta 'yan ɗariƙar Tijjaniya. A baya-bayan nan sun dinga shirya bukukuwan tunawa da ranar haihuwar Inyas, inda suke bukukuwa a jihohin Najeriya daban-daban, su yi wannan jiha su yi waccan. Kuma duk wanda ke bibiyar waɗannan bukukuwa na tunawa da haihuwar Ibrahim Inyas zai gani ƙarara bukukuwa ne da suke ƙunshe da bidiyoyi, suke ƙunshe da guluwi, wuce gona da iri, ba Ibrahim Inyas matsayin Allah, siffanta shi da halitta, siffanta shi da kulawa da halitta, ba shi siffar da ta wuce ta annabawa da manzanni, daidaita shi da Ubangiji Allah mahalicci, sai kuma shirka, haɗa shi da Allah, bauta mashi, roƙon shi, kai mashi kuka, neman biyan buƙata a wajen shi. Wa'annan abubuwa su ne bukukuwan tunawa da haihuwar Ibrahim Inyas suka kunsa. Sannan ga gasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kowa ya sani ‘yan ɗariƙa a da shekaru aru-aru suna bukukuwan Maulidin Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai suke bukukuwan maulidinsa, su yi bikin tunawa da haihuwarsa, su yi bikin tunawa da ranar sunansa. Daga nan kuma shi kenan sai wata shekara. Tafiya ta yi tafiya, sai suka fari bukukuwan maulidin shehunansu, wanda da da gaske suke yi, da suna ji a ransu, da suna ji a jikinsu cewa bukukuwan maulidin annabi addini ne, to da suka yi na annabin sai su dawo su yi na dangin annabi, annabawa da manzanni, su dawo su yi bukin halittar annabi Adam, su dawo su yi bukin haihuwar annabi Isa, su dawo su yi bukin haihuwar Annabi Ibrahim, su dawo su yi bukin haihuwar annabi Isa, Annabi Musa, ulul azumi kenan. Sannan su dinga bibiyar sauran annabawa da manzanni. In sun kare annabawa da manzanni, sai su dawo kan bukukuwan tunawa da ranar haihuwar sahabbai. Sai a bikin tunawa da ranar haihuwar Abubakar Siddiq, Umar, Uthman, Ali. A zo a yi bikin tunawa da ranar mutum 10 da Allah ya ce ‘yan aljanna ne, wanda wa'annan huɗu suna ciki. A zo a yi bikin tunawa da ranar haihuwar wanda suka halarci yaƙin Badar. A tuna da bukukuwan ranar haihuwar, a yi bukukuwan tunawa da ranar haihuwar sauran sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama da yake abin ba addini ba ne, son zuciya ne, sai suka bar annabawa gaba ɗai, ba wani annabi da ‘yan ɗariƙa suke bikin tunawa da ranar haihuwarsa. Suka bar sahabbai duka, suka dawo suna bukukuwan tunawa da ranar Tijjani. Da Tijjani ne kawai. Tijjanin ma daga baya sai aka daina nashi, sai aka dawo ana nan Ibrahim Inyas. Kuma abin da zai baka mamaki, yadda ake taro wajen bikin tunawa da ranar Ibrahim Inyas, ba a irin wannan wajen tunawa da bikin tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda suke alfahari da yawansu, da yawan taron masu zuwa bikin tunawa da ranar haihuwar Ibrahim Inyas, ba su alfahari da taron tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda in an ambaci Ibrahim Inyas suke ihu, suke kuwa, suna maimaita sunan, suna neman taimakonsa da agajinsa, ba su haka idan an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna maka dama bikin Maulidin Manzon Allah fakewa ne kawai aka yi, An fake ne da shi, amma akwai bukukuwan da su ake nufi, su kuma aka dosa. Sannan ka dubi yadda suke yi da hotunan Ibrahim Inyas, liƙa su a motoci, liƙa su a masana'antoci, liƙa su har a kayan da ake sayarwa, har shu shaina mai goge takalmi sai ga a akwatin kayan goge takalmi yana da da Ibrahim Inyas. Mai sai da nama, kwanan sai da nama sai ya liƙa mai Ibrahim Inyas. Tun abin na da manufar kusan ni ɗan ɗariƙa ne, wato liƙa hoton tun yana da manufar kusan ni ɗan ɗariƙa ne, har ya koma yana karɓar manufar kariya. Ana neman kariya da hoton, ana faɗa cewa gidan da yake barayi ba su shiga, motar da yake kanta ko mashin ɗin da aka liƙa ma ba zai haɗari ba. Kuma duk Allah ya zo ya ƙaryatar da su. Ko bikin da suka yi bara a Sokoto, mota nawa ta sha ƙasa tana kuma tana ɗauke da hoton Inyas. Sannan roƙon Inyas, neman agajinsa, tawalu'u da ƙanƙan da kai gaban hoton Inyas. Kai har abin ya kai ga shafa hoton da neman tabarruki da neman albarkar hoton, kai har abin ya kai ga sujada ga hoton. Sau nan muka gani an ɗauko hoto ga mutum ya faɗi ya yi ma hoton Ibrahim Inyas sujada. To haka za ka ga ayyukan shirka daban-daban a lokuta mabambanta a lokacin da suke bukukuwan tunawa da haihuwar Ibrahim Inyas. Shirkar da ko mutanen farko ba su irinta ba, ko Abu Jahal da Abu Lahab ba su yi irin shirkar da 'yan ɗarikar Tijjaniya suke yi ba. Shi yasa Lajnatu Da'ima ta Saudi Arabia suka ce ba mutanen da suke da tsantsar kafirci, suke da munin kafirci a fili a bayyane irin 'yan Tijjaniya. Mu duk wanda ya san wannan, ya san 'yan Tijjaniya zai tabbatar da wannan magana. Suna kiran Inyas, suna cewa Inyas ya san gaibu. Suna ba da kisoshi na ƙarya cewa wai wani ɗan Tijjaniya ya yi ma wani mai gidansa sata. Ya tafi filin jirgi sai aka kama shi, aka bincika kayan shi ba ga kayan satar ba. Ashe wai Ibrahim Inyas ne ya zo ya ɗauke kayan. Yana zuwa wajen Ibrahim Inyas sai ya tarar da kayan, ya tarar da kuɗin wajen Ibrahim Inyas. Sai Ibrahim Inyas ya ɗaga hilo ya ɗauko kuɗin ya bashi. Ya ce masa mu ba ɓarayi ba ne, je ka mayan ma masu kuɗin da kuɗin. Wai wannan dalili ne akan cewa Ibrahim Inyas ya san gaibu. Haka suke ta neman taimakon Inyas, suna ɗaga murya da an yi wani bayani kan Inyas, da an faɗi wata karama ta Inyas, za su suna ta ihu, Inyas, Inyas. Suna kira ne koma bayan Allah, wanda kuma Allah ya ce wannan ɓata ne, shirka ne. Domin Allah ya ce ba wanda ya fi ɓata kamar wanda yake kiran koma bayan Allah. Kuma Allah ya ce kada ka kira wani Allah wanda baya amfanin ka, baya cutar da kai. In kai haka kana cikin azzalumai, wato mushrikai. Haka ma Dahiru Bauchi a Maulidin Inyas da aka yi a Sokoto bara yace yana halatta a kira Ibrahim Inyas. Ba laifi bane dan kace Ibrahim Inyas ya taimake ka ko ya agaje ka, yace ba laifi bane. Yace in dai barawo wanda barayi suka kawo mahari ya halatta gare shi kira 'yan sanda zo su taimake shi, to kenan ya halatta ga dan Tijjani ya kira Ibrahim Inyas ya taimake shi. Ku ji wannan rudu, ku ji wannan jahilci. 'Yan sanda suna da rai, in ka kira wayar su za su tawo su zo su taimake ka. Ibrahim Inyas ba yana da rai. To ya zaka hada neman taimakon wanda ke da rai rayayye, wanda yana da makamai yana ya taimaka maka, da wanda yake matacce? Mataccen da Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Duk wani matacce in ka kira shi kace ya taimake ka, ko da annabi ne, Allah ce baya ji. In ma ya ji ba zai karba maka ba. In ma ya ji ba zai karba maka ba.
Kuma ranar alkiyama zai kafirce mu wannan shirka da kai. Suka ji rudu ga wanda ke da'awar ya san Qur'ani, ga wanda yake da'awar shi mahadacin Qur'ani ne, ƴaƴansa mahadacin Qur'ani ne, jikokinsa mahadacin Alqur'ani ne, ga Alqur'ani ya jahilce shi bai san Alqur'ani ba. To haka suke zurfafawa, suke wuce gona da iri game da Inyas. Sun siffanta Inyas da cewa shi ne a sama, a sama shine Inyas, a ƙasa shine Inyas, a ina ne shine Inyas, shi ya halitta, shi ya kaza, ba abinda ba su faɗi ba a Sokoto. Ka shiga YouTube, ka bincika maulidin bara da aka yi na Ibrahim Inyas a Sokoto. Ba wani nau'i na shirka, ba wani nau'i na kafirci wanda ba su faɗa ba a Sokoto game da Ibrahim Inyas. Har Ɗahiru wace kai ga cewa suna gode ma Allah da ya masu baiwa da Annabi Muhammadu, ya masu baiwa da Shehu Tijjani, ya masu baiwa da Ibrahim Inyas. Ka ji wannan zalunci, ka ji wannan cin amana. Yanzu sahabban Annabi da Allah ya sa suka zama almajiran Annabi, suka abokaci Annabi, duk ba baiwa Allah bace gare mu. Duk bai ambaci kowa cikin sahabban Annabi ba. Sannan waliyai nawa aka yi kafin Ibrahim Inyas? Malamai nawa aka yi kafin Ibrahim Inyas? Yasa nake ce masakwatawa, Allah sarki sakwatawa, ya huka bari aka rena shehu? Ina shehu dan Fodiyo? Ina shehun ku dan Fodiyo? Ina littattafansa, ina jihadinsa? A zo ana muku ƙarya da wani shehu dan ƙasar waje, ga shehun ku dan gida. To haka zaka tajin zurfafawa, wuce gona da iri, siffanta Inyas da siffofin Allah, gwama shi da kamanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan Allah madaukakin sarki ya tona asirin yan Tijaniya. Sun yi maulidin Ibrahim Inyas ba ranar haihuwar shi ba. Domin sun faɗa, sun ce an haifi Ibrahim Inyas ranar Alhamis 15 ga watan Rajab. 15 ga watan Rajab. Hijira tana 1320 daidai, wanda ya daidai da Oktoba 1952. To kage yanzu yau da yau wanda ana jajibirin yin maulidin Ibrahim Inyas a garin Gusau ta jihar Zamfara, yau 1 ga watan Sha'aban. Gobe idan Allah ya kai mu 2 ga watan Sha'aban. Da haka 'yan Tijjaniya za su yi maulidin Ibrahim Inyas bayan wucewar ranar haihuwar tashi. Kako da addini ne da bai kamata ya wuce ranar haihuwar shi ba. Da bukin sai a yi shi daidai da ranar haihuwar shi. Ranar 15 ga kowane wata na Rajab. To ranar 15 ga watan Rajab ta wannan shekara ta 1443 ta wuce. Jiya jiya nan sarki musulmi, mai martaba sarki musulmi, Allah ya kiyaye shi ya tsare shi, yake sanarwa cewa yau 4 ga watan 3 2022 shi zai daidai da 1 ga watan Sha'ban 1443. Kaga kuma za su yi maulidi na Ibrahim Inyas bayan ranar maulidin ta Ibrahim ta wuce. Shi ya gwada maka ba addini bane. Dama shi addini duk abin da ya sa ka kai zai baka siffar abun, zai baka adadin abun, zai baka lokacin yin abun, zai baka wurin yin abun. Ka dubi duk ayyukan addini kaf haka suke. Sai an baka siffa, an ce ga siffar aikin da ake so ka yi, sannan kuma baka lambar aikin, a ce ana so kai shi so kaza, sannan a baka lokacin yin shi, kar ka yadda lokacin ya wuce, sannan a baka wurin da zaka yi shi. To shi yasa tun da muke kalubalantar su, inda maulidin annabi addini ne, to da Allah ya siffanta mu ne da za a yi shi, da ya gaya mana so nawa za a yi shi, da ya gaya mana lokacin yin shi, da kuma ya gaya mana wurin yin shi. Amma tun da babu wannan, sai ya nuna maulidin annabi ma ba addini bane, balle maulidin Ibrahim Inyas ya zama addini. A ƙarshe ƴan uwa, kada wani ɗaya daga cikin ku ko da wasa ya ce bari ya je ganin yadda za a yi maulidin, ko ya ce bari ya je ya ga yadda za a yi, wannan baya halatta. Halartar bid'a da wurin bid'a da wajen ƴan bid'a baya halatta ga ahlus sunna. Abu na biyu, wajibi ne ga gwamnatota su hana irin waɗannan ayyuka, domin bidiyoyi irin waɗannan suna ƙara kawo ma ƙasa bala'i, suna ƙara kawo ma ƙasa taɓarɓarewar tsaro, Suna ƙara kawo mu ƙasa ci baya, sukan durƙushe arzikin ƙasa. Da haka wajibi ne ga shugabanni sun haka, kar su taimaki irin wannan taro, kada su ƙarfafa shi. In suna iya hanawa su hana, in ba su iya hanawa su sa ido, amma kar su taimaka. Taimakon bid'a da 'yan bid'a yana wargaza ƙasa, yana rikita ta, yana ci da ita baya, yana tabarbarar da tsaronta. Allah ka raya mu akan sunna. Allah ka raya mu akan sunna. Allah ka raya mu akan sunna. Allah ka ba mu ikon kira zuwa ga sunna da dagewa akan sunna da tsayawa akan sunna har lokacin mutuwa mai Allah. Allah ka kauda bid'a da 'yan bid'a. Allah ka yi maganin bid'a da bid'a. Allah ka magance, Allah ka tsalkake wannan ƙasa ta ɗan Fodiyo daga bidiyoyi. Sannan ya ku Sakkwatawa, ƙalubalenku ga 'yan Tijjaniya nan suna neman su bice hasken ɗan Fodiyo, su tada duhun Inyas. To sai mun gani. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.